Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 22.
Gurin Nasir ya wuce kai tsaye, ya same shi suka gaisa yana tambayar shi ya ake ciki. Wallahi Haidar, yadda kwanaki ka bar aikin nan lokaci ɗaya bai mishi daɗi ba. Yanzu magana da nake maka cewa ya sai dai in za ka yi gadin kantin, sai ku dinga yin shift kai da Dalhatu, ka ji yadda aka yi. Haidar ya shiru yana tunani ya koma aikinsa ne ko dai ya karɓi gadin. Shikenan, zan yi shawara. Yana faɗin hakan ya koma kasuwa, ya saya wa Laila agwaluma da ta ce tana so, tare da wasu kayan abinci da ya yi tunanin babu a gidan nata. Ko da tana da shi, shi ma zai iyaka bakin ƙoƙarinsa ya ciyar da ita. Bai koma gidan ba sai bayan la'asar, ya samu Laila tare da ƙawayenta biyu, wato Hajiya Maryam da Hajiya Shatu. Suna ganin sa kowace ta fara gyara gyalanta suna murmushi. Suka gaida shi cikin girma da arziki, shi ma ya amsa musu fuska a sake. Laila na karɓar ledojin hannunsa. Sannu da dawowa, ta ce da shi. Ya bi ta da kallo ganin har ta canza shiga. Yana son mace mai kwalliya kuma Allah ya bashi. Kicin ta kai kayan, shi kuma ya shige ɗaki ya bar ƙawayenta a falo. Tana dawowa suka sake yin ‘yar ƙaramar guda. Hajiya Maryam har ta rasa inda za ta sa kanta. Kai matan nan, ashe ke kika san abin da kika gani. Ni wallahi tunda nake ganin shi ban taɓa ƙare masa kallo ba sai yau. Ashe duk wannan rusunawa da yake miki ya san me ya hango? Wallahi ji nake kamar in zama ke. Laila ta watsa mata harara cikin wasa, amma a zuciyarta bata ji daɗin ƙarewa mijinta kallo da ta yi ba. Ta ce Allah ya shirye ki ke kam. Bari baban Ilham ya ji ki, za mu ga yadda za ku kwashe. Ke ni fa ina ga yaro zan nema ɗanye shataf in yi wuf da shi. Faɗin Hajiya Shata tana ɗaukar jakarta. Dama ita bazawara ce, dalilin sakinta da uban 'ya'yanta yi. Ina kuma za ku je, na ga kuna shirin fita. Mijinki ya dawo kuma me za mu zauna mu yi? Kin ga Hajiya mu tafi, gwara ita a gidan mijinta take. Hajiya Maryam ta faɗa, kana ta rankwafa ta yi wa Laila magana a kunne, wanda ya sa ta ji kunya ba ɗan kaɗan ba. Kai matan nan, ban san yaushe za ku san kun tsufa ba, ni kan ban sani ba. Ai ba a tsufa a harkar nan, ta kare kanta tana dariya suka fita dukkansu. Bayan Laila ta amsa rakiya ta dawo ta shiga ɗakin ta gurin Haidar. Ganin baya cikin ɗakin ta gane cewa ya shiga wanka ne. Dan ga kayansa nan ya tuɓe ya ajiye akan gado. A yadda ta lura da shi yana son jefa da kayansa ko ina, sai dai abu a tsinta a adana mishi. Ta tare kayan ta kai su kwandon kayan datti, ta ajiye, sannan ta buɗe wardrobe ɗinta inda ta jera masa tsirarin kayansa da ya zo da su, ta ciro masa wanda zai sa. Duk wannan abin da take murmushi ne a fuskarta, tana jin ta kamar wata sabuwar halitta. Wai ita ce da aure kuma take wa mijinta hidima take samun lada. Murmushin me kike yi? Ta ji muryarsa a bayanta alamar ya fito daga wanka. Ta jiyo ba tare da murmushin ya bar bakinta ba, ta ce babu. Faɗa min dai. Ya ɗauki deodorant ɗinsa da ta ajiye a gaban madubi ya fara sakawa, tana bin jikinsa da kallo. Kawai, haka kawai. Su Hajiya Maryam ne suka bani dariya. Kuma? To me suka ce? Ya faɗa hakan yana cire towel ɗin jikinsa, ya tako zuwa gurinta babu komai a jikinsa. Haidar! Ta kira sunansa tana daskarewa a gurin, idanunta a zare tana kallonsa. Sai dai har ya iso gurinta bai taɓa ta ba, illa ma raɓewa da ya ta gefenta ya fara bincika gurin da ta ajiye mishi kayan shi. Wani tirikwata ya ɗauka ya saka a gabanta, kana ya fita zuwa falo yana faɗin na tambaye ki abu amma kin yi shiru, baki bani amsa ba. Zo ki bani abinci momi, yunwa nake ji. Laila ta jima a tsaye a ɗakin, sannan ta bi Haidar falo bayan ta tabbatar ta saisaita kanta. A kan kujerar dining ta same shi yana danna wayarsa. Jin motsinta da ya sa ya ajiye wayar ya zuba mata idanu ta iso ta miƙa mishi rigarsa. Ka saka rigarka dan Allah. Zafi nake ji, ya ce da ita ba tare da ya karɓi rigar ba. Haidar! Ta kwaɓe shi tana ajiye masa riga akan cinyarsa. Ki tambayi Ammi ko a gida bana son sa kaya. Dan juya idanunta tai kana ta zauna, shi kuma ya maida rigar kan cinyarta. Yanzu dan bani da kunya sai in samu Ammi in tambaye ta kana saka riga ko baka saka? Dage kafaɗa sai yana murmushi bai ce komai ba. Da haka ta fara saka masa abincin, ya yi saurin dakatar da ita wai ya ishe shi. Seriously? Haka kake baka son cin abinci? Ko dai fulaku kake min ne? Ta faɗa hakan cikin zolaya, amma rashin cin abincinsa ya fara damunta. Yanzu ne bani da appetite. Kin ci abincin kuwa? Ni ma bani da appetite. Ta zuba mishi miya akan shinkafa da waken. Ki ƙara min abincin.
Ya ce da ita yana ɗaukar wayar shi. Ta yi murmushi mai ƙayatarwa, kana ta ce, har na fara jin haushi, don ni ne girkin da kaina. In ƙara? Ta dube shi ta ga ɗaukanta yake hoto. Haidar! Ta kira shi cikin kwaɓa tana rufe fuskarta. Kina yawan kiran sunana. Da gaske na lura yana miki daɗi ne. Ya faɗa hakan yana ajiye wayarsa a gefe. Murmushi kawai tai, sannan ta zuba cabbage a wani ɗan ƙaramin bowl wanda aka haɗa shi da tumatir ta ajiye a gabansa. Yadda kake da shafaffen tumbin nan, na san Amina fama da kai wajen cin abinci. Laila kenan. Ya yi dariya sannan ya ce, me kai idanunki kan tumbina? Kawai da kanta ta gefe cikin kunya ta ce, ka ci abincinka. Ba ta yi aune ba ta ji ya jawo kujerar ta ƙi ya saka ta a tsakanin ƙafafunsa. Ita kuma tsorata ta yi ta riƙo hannunsa gam tana zara ido. A tunaninki ban lura ke ma ba kya son cin abinci ba ne? Yadda tumbinki yake a shafan nan, ina son ya yi ƙato ya kai haka. Ya gwada mata da hannunsa. Sai ka fara ƙoƙari, ta ce da shi tana murmushi cikin jin daɗin kasancewarsu tare. Matso da bakin shi ya sai tunkunan ta ya mata magana a hankali kamar mai raɗa. Kin ƙi ki bani dama ne ai, amma da tuni na nuna miki ƙoƙari na. Da na jikin Laila ya ɗauki saƙon shi, ta lamshe idanunta kana ta buɗe su. Ta ga yadda ya koma da baya yana mata murmushin cin nasara. Kana lokaci ɗaya fuskarsa ta zama serious, ya ɗauki cokalin ya ɗebi abinci ya ce, oya, buɗe bakinki in baki abinci. Idan kuma kin yi gardama sai in ɗauko bulala. Kuma da gaske nake, ina zane marasa jin magana. Ha! Ba ƙaramin dariya hakan ya bata ba, ta toshe bakin ta ƙwalla na taruwa a idanta. Abin da ya fi bata dariya shine yadda ya tamke fuska kamar da gaske zane tan zai yi. Kana da abin dariya. Sake fuskar shi shi ma yana murmusawa, ya ƙara miƙa mata cokalin bakinta. Ya ce yanayin adadin cokalin da kika yi, yanayin adadin nawa. Idan kin tsaya ni ma zan tsaya. Buɗe bakinki. Ba musu ta buɗe bakinta ya saka mata abincin. Ta bi da hannunta ta saka sauran tana sanyin dariya. Baka iya ba mutum abinci ba. Ta faɗa hakan bayan da ta haɗiye na bakinta. Loma ya kai bakinsa yana cewa ki bani in koyi komai a kanki. Ya ƙara miƙa mata wani cokalin ta kau da kanta gefe don maganarsa ta ƙara hargitsa mata lissafi. Shin ya san halin da yake saka ta kuwa? Komai ya fito daga bakinsa sai ta masa fassara, fassara ma mara kyau. Mun ƙoshi ne? Ya tambaye ta yana leƙen fuskarta, a ransa kuma farin ciki yake, dan plan ɗinsa na tafiya yadda yake so. Dolen ta haka ta riƙa karɓa abincin suna ci tare, har sai da ta ƙoshi ta shafa tumbinta ta ce don Allah haka ya isa. Ni ma na ƙoshi, ya faɗa hakan yana aje cokalin. Beta, ta faɗa hakan tana miƙewa tsaye. In faɗa miki wani abu? Ya dawo da ita ta zauna tana kallon cikin idon shi. Kaɗa kai ta yi, ya ce kin iya girki sosai. Na gode. Wani daɗi ya lulluɓe ta, ta ƙara miƙewa tana tattara kwanuka, ta ce welcome. Da haka ta ɗauki kwanukan da suka yi amfani da shi, shi kuma ya ɗauki kulolin ya bi ta kicin da su. A can ya samu ta buɗe ledojin da ya taho da su, tana aje komai a inda ya dace, fuskar ta ɗauke da annuri. Kamar ka san su ne abubuwan da ba mu da su a gida, Allah ya ƙara buɗe. Amin, ya amsa yana bin bayanta da kallo. Oh, dama baka manta da agwaluma na ba? Na gode. Ta ajiye su a gefe, ta ci gaba da adana sauran kayan abincin. Sai da ta gama ta jiyo tana kallon shi, ta ga kansa a ƙasa. Ta girgiza kai, kana ta sunkuya ta buɗe drawer ta ɗauko kofi da cokali. Ɗagowar da za ta yi ta ji shi a bayanta, ya zagaye hannunsa akan tumbinta yana tura kansa a cikin wuyanta. Haidar, ɗan tsaya. Minti 10 da hakan ya sake ta da sauri ya fita daga kicin ɗin. Ita ma halin da ya shiga ne take ciki, jikinta a sanyaye, ta fara ɓara agwaluman tana saka a cikin kofin. Sai da ta gama ta zuba siga kaɗan, ta dama, sannan ta fito falo ta same shi yana kallo. Za ka sha? Ta faɗa hakan tana zama a kujera mai kallon tashi. Mutum sai rowa, sha kayarki, ya faɗa haka yana miƙa da ƙafafunsa akan tirisita. Murmushi ta sannan ta fara shan abinta tana limshe ido. Binta ya da kallo sannan ya ce zo ki ji. Ɗan zaro idanunta ta ce me? Zan nuna miki wani abu ne. Sai ta girgiza kai ta ce ba na so. Zai buɗe baki ya magana a ƙwaƙwasa ƙofar falon sannan aka turo aka shigo. Sabrin ce idanunta ya yi jawur tare da mijinta Salman yana riƙe da jakarta. Ganin Haidar ba riga ya sa ta yi saurin juyawa, shi kuma ya tashi ya shiga ɗakinsa ya saka jallabiya ya fito. Yana dawowa falon ya samu Sabrin a jikin Laila tana kuka, ita kuma tana buga bayanta tana cewa ta yi shiru. Lafiya? Ya tambaye su cikin ɗaurewa kai. Salman ne ya miƙa mishi hannu suka gaisa cikin mutunci, sannan suka mai da hankalinsu kan mata biyan.
Mama, ki yi haƙuri ki yafe min. Na ce ya isa haka, na yafe miki duniya da lahira Sabrin. Ki daina kukan nan haka. Tashi ki share hawayenki. Da haka ta miƙa da ita zaune. Salman ya saurin miƙa mata hankacif ta karɓa tana goge fuskarta. Yaran su na shiwa Sabrin ta fara yi, Laila tana girgiza kanta. Ya wuce, ya wuce, kin ji? Ta kaɗa kanta tana goge hancinta. Kana ta dubi Haidar wanda shi ma yake kallon su, ta ce ina wuni? Zai iya rantsiya wannan shine karan farko da magana mai daɗi ta taɓa shiga tsakaninsa da Sabrin. Murmushi ya ce lafiya lau. Hamdallah, kuna lafiya? Lafiya ƙalau. Da haka kowa ya shiru a ɗakin. Sannan Haidar ya miƙe ya ce zan fita. Laila za ta tashi ya dakatar da ita ya ce no, yi zamanki. To a dawo lafiya, ta ce da shi, sannan ta mai da dubanta kan Sabrin wacce ke son yin magana tun ɗazu. Uncle Haidar, ka yi haƙuri kan abubuwan da na yi maka a baya. Ta faɗa hakan tana sunkuya da kanta ƙasa. Ba komai Sabrin. Da haka ya fita daga falon. Salman ya bi shi a baya ya tsaye da shi suka fuskanci juna. Sunana Salman, na san dai ka gane ni. Ina so na ce maka ni ba na ƙin auren ku, illa ma murna da nake da ya sa mama ta yi aure. Mutuniyar kirki ce, ba ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Sai dai yau da na duba, na ga an cire hotunan da duk wani abu da aka yi a kanku. Ba ƙaramin daɗi hakan yi wa Haidar ba, don saboda gudun ɓacin rai ya sa ya daina shiga duk wani social media da yake yi. Kun gani kenan? Eh, ya ba shi amsa yana kaɗa kai. Haidar ya miƙa mashi hannu yana cewa mun gode. Za mu iya yin komai saboda mama. Da haka suka yi sallama, Salman ya shiga motarsa ya tafi, shi kuma Haidar ya isa bakin titi ya tara a caɓa ya nufi gurin abokinsa kwalli ɗaya tak, wato Nasir. Bayan fitar mazan ne Sabrin ta ƙara kwaye fuska, ta ce mama ki gafarce ni don girman Allah. Kar Allah ya kama ni da laifin saka mahaifiyata kuka. Ta faɗa hakan wasu hawaye na ƙara taruwa a idanta. Na faɗa miki na yafe miki Sabrin. Me ya canza ra'ayinki haka cikin ƙanƙanin lokaci? Na ɗauka aikin rabu da ni ne. Share hawayenta ta yi, sannan ta ce har duniya ta naɗe ba zan taɓa samun wanda zai so ni kamar ki ba mama, kuma ba zan taɓa canza ki ba. Ɗazu Uncle Mas'ud ya je gidana ya bani labarin da ban taɓa sani game da ke ba. Dama uwa tana iya sacrificing ɗin farin cikinta don ‘ya'yanta? Ashe haka kika wahala da mu har muka kawo wannan lokacin mama. Wallahi ba mu miki adalci ba. Ba mu miki adalci ba da muka kasa baki goyon baya akan abu guda ɗaya da kika nuna kina so. Ki yafe mana dan Allah. Laila ta yi shiru dan ita ma hawaye ne a idanunta ba tare da ta bari sun zubo ba. Can ta ce kina da labarin Abul? Gyaɗa kai Sabrin ta yi, kana ta ce yana can gidan abokinsa Michael. Mun yi waya da shi ya ce wai kar na ba wa kowa nan basa. Kar ki tada hankalinki mama, yana nan lafiya kuma wanda zai je makaranta. Laila ta gode wa Allah a zuciyarta tana jin sanyi a ranta. Kenan Abul ɗinta yana nan cikin ƙoshin lafiya ba tare da ya je ya yi wa kansa illa ba. Da haka suka ci gaba da hira tsakanin uwa da ‘yarta cikin farin ciki. Domin kaso 60 cikin damuwar Laila yau ta kau. Burinta da fatanta har gobe ya wuce a ce ‘ya'yanta na jikinta tana ganin su ba. Sai bayan Isha Salman ya zo ya ɗauki matarsa suka tafi. A nan Laila ta samu kanta ta fara tunanin ina Haidar ya shiga. Wayarsa ta kira ya ɗauka yana cewa mata Haidar. Ta yi murmushi ta zauna tana faɗin ina ka shiga. Kina tsoron a sace miki ni ne? Wani murmushin ta sake yi, wato ya san duk yadda zai saka ta nishaɗi. Ka dawo gida, ta ce da shi, kana suka yi sallama. Bayan ya dawo sun ci abinci take ba shi labarin abin da ya faru. Yadda ya ga tana farin ciki da sanin inda Abula yake ya tabbatar ba ƙaramin so take wa 'ya'yanta ba, kamar yadda Mas'ud ya ba shi labari. Suna cikin hirar Mas'ud ya sallama ya shigo da Nana wacce take ta faman kumbure-kumbure kamar bata so zuwan ba. Amarya ka ɗauko ka kawo? Ba za ka bari gobe in je gidan naku ba? Laila ta faɗi cikin mamaki. Dan ɗazu da ranar da ya shigo take faɗa masa cewa gobe za ta je ta ga gidansa da amaryarsa, ya ce to. A nan take tambayar shi kiɗin sashenta, ya ce bai san inda ya ajiye ba. Na kawo miki ita ne ki ganta, domin ba ku taɓa haɗuwa ba. Ya faɗa hakan yana zama kusa da Nana. Da haka suka gaggaisa, ita dai Nana fuskar ta san babu fara'a. Ko da Laila ta lura da haka, sai ta raya a ranta ko dai jin kai ne irin nasu na amare, domin ko yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 20 zuwa 22 ba. Haidar da Mas'ud hirarsa suke akan wata sabuwar cuta da ta bullo wai coronavirus, wacce akan ta har gwamnatin Najeriya na cewa za ta rufe makarantu, kasuwanni da duk wasu ma'aikatu. Ni ban yarda da wannan cutar ba, faɗin Mas'ud kenan cikin conclusion. Laila na ƙoƙarin ta jana na da hira, amma sai wani noƙewa take taƙi ta sake da ita. Ba su jima ba Mas'ud ya tashi ya ce wai za su tafi.
Dan Allah Mas'ud, gobe ka zauna a gidanka, kar ka dawo nan. Yau sawunka uku a gidan nan. Faɗin Laila cikin faɗa. Zan dawo, sai dai kar ki buɗe min ƙofa. Yana faɗin haka ya ja hannun matarsa suka fita yana dariya. Laila har bakin ƙofa ta masa rakiya, kana ta koma ciki. Su kuma suna shiga mota na ta ɓata rai, tana ta wani kumburi. Ko da Mas'ud ya lura da hakan ya ce, yaya dai Amarsu? Bata kula shi ba har suka iso gida, yana ta cakalata da tsokana, sai wani basarwa take. Tana fita daga motar shi ma ya fito ya saurin isa gurinta yana jawo ta jikinsa. Da ƙarfi ta fusge jikinta tana cewa, dan Allah ka bar ni. Da ya kula da gaske take, sai ya sake ta suka shiga falon a haka. A nan ne ya nemi ta zauna za su yi magana. Ta so ta yi mishi musu, amma da ta dubi ƙwayar idanunsa sai ta ga shi ma babu wasa a fuskarsa. Me na miki Nana? Na ga lafiya ƙalau muka fita. Amma tun muna can na lura kamar wani abu ya ɓata miki rai. Jiya jiya aka ɗaura min aure, amma yau sawunka uku a gidan yayarka. Ka kasa zama a gidanka. A yadda kowace amarya ke samun hankalin mijinta ni ban samu ba Mas'ud. Da safe ka fita ka bar ni, sai da kai awa 2 kafin ka dawo. Da rana ma haka ka fita ka bar ni ka je gurinta sai la'asar ka dawo. Yanzu kuma ka zo ka tilasta mu akan sai mun je gidanta na gaishe ta. Ni fa amarya ce. Kamata ya ni za a zo gidana, ba wai ni ce zan fara bin gidajen mutane ba. Na rasa me yasa gaba ɗaya hankalinka baya kaina.
Ya yi shiru yana tunani, sannan can ya ɗago ya ce, na ji ban kyauta ba, ki yi haƙuri. Amma na faɗa miki da safen abin karya na je ɗauko mana.
Ai za ka iya yin oda, ba dole sai ka je gidanta ba.
Ta ba shi amsa cikin hargowa. Rintse idanunsa ya na wasu sakanni, kana ya buɗe. Ya ce, bai kamata daga auren mu fara samun saɓani ba Nana. Sannan Kalti da kike magana, da ita na tashi na rayu a matsayin abokiyata kuma yayata. Gaskiya ba zan ji daɗi tun daga farko ki fara nuna ba kya son ta ba. Yana faɗin hakan ya shige ɗakinsa ya bar ta a nan cikin mamaki. Wai wani irin so mijinta yake wa yayarsa? Bayan tafiyar su Mas'ud, Laila ta koma falo ta samu Haidar, ta kira sunansa ya juyo yana kallon ta. Sai da ta zauna sannan ta ce, dama ɗazu ne Alhaji Abdul ya kira ni muka yi magana. Yana jin ta ambaci sunan fuskarsa ta canza. Ya yi shiru bai ce komai ba. Ganin haka ya sa ta ci gaba da magana cikin sanyi. Ya faɗa mini ya kira ka ya ce ka koma bakin aiki ka ce ba ka so. Shi ne ya ce in faɗa maka cewa in ma nauyin shi kake ji ka daina, ka koma bakin aikinka, don ya yarda da ƙadara. Ya san dama ni ba matarsa ba ce. Duk wannan magana shi ya faɗa kuma kina sauraron shi? Kuma yaushe na faɗa mishi ne ina jin kunyarsa? Ya tambaye ta yana zuba mata idanu, amma ita kanta ta gane ran shi ya ɓaci. To ya zan yi? Kada ya ce na wulaƙanta shi. Ba na son ki ƙara ɗaukar wayar shi Laila. Ya faɗa hakan gaba gaɗi wanda ya sa ta dube shi da kyau ko wasa yake yi. Ganin da gaske yake sa ita ma ta jiranta ya fara ɓaci. Yana nufin juya ta zai yi kenan? Zai dinga kafa mata sharaɗai tana bi? Da ta lura za su iya yin faɗa, sai ta tashi ta shige ɗaki ta rufe. Kamar zai bi ta amma sai ya fasa. Ya yi zamansa a gurin yana kallo amma hankalin shi na kanta. Sai da ya awa ɗaya a zaune shi kaɗai, sannan ya tashi. Ya rufe musu gidan ya kashe wutar falo ya shiga ɗakin nasu. A saman gado ya same ta ta kwanta, jikinta sanye da farar doguwar riga ta bacci mai santsi. A yadda ya lura da ita tana son saka fararen kaya. Shimfiɗarsa ya gani a ƙasa, ya tsallake ta isa bakin gadon sannan ya tuɓe jallabiyarsa daga shi sai boxers. Ya hau kan gadon a hankali ya kwanta, kana ya jawo ta jikinsa yana cewa ni mijinki ne Laila. Ina kishinki sosai yadda ba kya tsammani. Kar ki manta tun kafin na aure ki na bar aiki a gurin, saboda ganin shi kaɗai zai iya saka min hawan jini idan na tana cewa ya same ki ni ban samu ba. Yanzu ma ko sunansa ba na son ana kira. So ki yi haƙuri ki daina ɗaukar wayarsa. Shi ba danginki ba ne, balle a ce ya zamar miki dole. Kamar yadda kika yanke hulɗa da duk zawarawanki, haka shi ma ya kamata ki yanke da shi. Kina ji na? Kaɗa mishi kai tai bata ce komai ba. Ya sumbaci kanta sannan ya ƙara rungume ta. Ya ce yauwa matata ta kaina. Na san kina taya ni kishin kanki. Amma da sharaɗi ɗaya, ta faɗa hakan kai tsaye. Gyara murya ya sannan ya ce wani sharaɗi kenan? Ta jiyo ta fuskance shi, kana ta ce za ka koma gurin aikinka. Domin ka same ni Haidar, shi kuma bai samu ba. A ƙarshe idan ka koma aikinka ma kai kai winin ba shi ba. Fargaban me za ka ji idan ka gan shi, alhalin ka san ka bar matarka a gida? Shi ne sharaɗina. Ya yi shiru yana kallon sama yayin da take jiran amsa shi. Ganin zai iya fanɗarewa ya sa ta ɗora hannunta akan sajensa, tana shafa a hankali. Haidar kalle ni, ya sako da idanunsa yana kallonta, amma ta gane ta fara samun kanshi. Ci gaba ta yi ta isa har kunnensa tana shafa a hankali.
Sannan ta fara magana. Yanzu idan ka saki wannan aikin naka, wanne za ka yi? Kar ka manta kai kake ciyar da Ami. Gashi ne ma yanzu na zama iyalinka. Wallahi tun farko ba na son shi. Wannan karan ma pressure ce ta sa na amince da aurensa. Har Allah ya kuɓutar da ni ya kawo min jarumi na ya zo ya aure ni a lokacin da nake tunanin na rasa shi. Ka koma aikinka, in ya so duk lokacin da ka samu wani sai ka bar shi. Ka ji? Ta shafo tsakar kansa, ya limshe idanu yana riƙo ta. Baka ce komai ba, ruwan zuma na. Buɗe idanun nasa yana murmushi mai bayyana haƙwara. Ya ce, "Sake faɗa." Ta yi dariya, sannan ta matso da bakinta saitin kunnen shi ta hura kaɗan, ta ce, "Ruwan zuma na." To shi kenan, zan koma.
Wai na ce ba? Ni kaɗai ce na gane cewa wannan Alhaji Abdul ɗin ya yi jarumta ba ɗan kaɗan ba? Idan har da gaske ba da wata manufa yake son Haidar ya dawo gurin aikin shi ba, to lallai ba ƙaramin ƙauna yake wa Laila ba. Su Laila tsohon hannu, za a kalallame yaro. To, sai mu ce Allah ya ƙaro dubin ƙauna. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.